جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Ya ga Allah ta'ala da ya sake haɗa mu wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar, 2 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1444, kuma 28 ga watan goma shekara ta 2022. Allah ta'ala mai kowa mai komai ya sake haɗa mu a wannan majalisi mai albarka a wannan rana da muke karatu cikin wannan littafi Shakhsiyatul Muslim kama yasubu al-Islam li kitabi wa sunna na babban malami Dr. Muhammad Ali Al-Hashimi, Allah ya masa rahama. A karatunmu da ya gabata mun kwana ne a ƙarshen babi na uku, al-muslim ma'a walidayhi, wato yadda ya kamata musulmi ya kasance da iyayensa, ya kamata ya mu'amalance su, wanda malam yi mana bayanai mai zurfi dangane da abin da ya shafi haƙoƙin iyaye da kuma ma cikin iyayen wanne ne ya fi girman haƙƙi, wanda malam ya kwaɗaitar kuma ya zabaras akan kula da uwa musamman, sannan kuma uba. Ya kawo nasoshi dalilai tun daga Alƙur'ani mai girma zuwa hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Daga ƙarshe ya cike da cewa wannan shari'ar ta musulunci ita ce kaɗai shari'a wadda Allah ta'ala ya ware wannan ɓangare da ambato da kuma muhimmanci, ya kuma tsawatar, ya kuma ba da umarni lallai kan a jikan iyaye, musamman ma kuma idan suka tsufa a lokacin da suke da tsananin buƙatuwan taimako. Kuma ya faɗi cewa wannan dalili ne na cewa shi ma ɗan adam za ya samu albarka a rayuwarsa, ya samu sa'ada duniya da lahira, da fatan Allah ta'ala ka azurta mu da shi. A wannan gaba ko karken wannan fasali muka kwana, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Fasali na huɗu shine al-muslim ma'a zawjati.
Ba gama ba. Muna
To annan nazam al-ijtimai al-gharbiyya al-hadithiyya gaskiya ne. To malam ya kawo aya da Allah tabaraka wa ta'ala ya kwajartar wa fil janahaka wa fil lahuma janaha dhalli min ar-rahmati wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Yi bayani akan cewa wato kula da iyaye ko wato su tare da yawa wato an fi son shi ko kuma ya fi muhimmanci, wani lokaci yakan fi zama wajibi don sama da kula da iyali. Inda malam ya ce duk da yake za ka ga a yau a rayuwar mace yau mafi yawancin musamman maza sun fi kula da abin da ya shafi 'ya'yansu da kuma matansu. Haka ne? Ya ce amma iyaye za ka ga kula da su yana biyo bayan kula da mata ne da 'ya'ya. Sai malam yake cewa ba mai kulawa da wannan ya kula da hakkin iyayensa sai albarratul atqiya. Allah ta'ala ka sanya mu cikin su. Sai malam ya ce zalika annan nazam al-ijtima'iyya al-gharbiyya al-hadithiyya. Abin da yasa yanzu kake kallon mafi yawancin maza abin da ke gabansu shine matansu da suke aure da 'ya'yansu. Ba wani abu ya haifar da haka ba face sai dan tsarin zamantakewa na turawan yamma na yau a zamani. Allah ce ga zata kula kathirin minal muslimina, wanda ta yaƙi da hankulan da yawa daga cikin musulmai. La tahsibu hisaban li birril walidaini wa hifz shaykhatihima. Ba ta lissafi, ba ta kula, ba ta ba da mahimmanci, kuma ma ba ta ƙididdiga akan abin da ya shafi matsayin kyautata wa iyaye da kuma kiyaye dattijantakarsu. Wasu nihima min ad-di'ati wal ibtihal, wato ba sa ba da kula wajen kare iyaye akan tuzarta da kuma walakanta, hina yuraddani ila ardhalil umri, Lokacin da iyayen nan suka kai mafi kankanta ko mafi kaskancin shekaru, bi ma'ana bayan sun tsira, bayan sun tsufa kenan. Sai malam ya ce wa hadha ma ja'ala ar-rajul al-matbu' bi tilka al-mafahim. Wannan yasa mutumin da ko namijin da zaka ga ya ɗabi'antu da irin wancan fahimtar wannan, wanda yasa zaka ga mutumin da ya ɗabi'antu da irin wancan tsarin, la yufakkiru illa bi zawjatihi wa auladihi, ba komai a gaban shi, baya tunanin kowa a gaban shi sai zauji, sai matar shi, sai kuma 'ya'yan shi. Wala yaltafitu ila alwara'i qalila, ya koma baya ya waiga ko da nan gaba baya kaɗan dangane da irin hidima da kula da faɗi tashi da iyayen shi suka yi a kan shi kafin ya zama haka, ba ma ya waiga. Lura wani lokaci za ka ga ɗama irin jarabawan da aka wato iyayen shi suka game da shi, wato wahalar rayuwa da ƙalubale na rayuwa, babu wanda ba su fuskanta ba. Amma idan Allah ta'ala bai ma wannan yaron gamdakatar ba, sai ka ga idan ya girma ya zama wani abu, to shi ya fi ba iyayen nan matsala kuma a rayuwa. Wanda ya kamata a ce mutum ya waiga, ka kalla wani jarabawa ta rayuwa ta rashin lafiya da ya ta fama da shi kafin ya zama mutum. Kuci-kuci kaɗan uwarsa na asibiti, kuci-kuci kaɗan uban shi na asibiti. Wani ba dan yana so ba, dan ya zame mishi tilas, wato ya afka ma wannan tsarin na Turawa, tsarin inshora. Kun san Musulunci bai da shi ba, amma ya zame masa tilas saboda yana kallon zai samu sauƙin rayuwa a gwamnatance misali. Ya je ya fada wannan tsarin saboda jarabawan da yake gani na fuskanta wajen ɗan shi na rashin lafiya. Wala Allah an jarabci nan cuta ta sikila, wata Allah wani lokaci cuta na jinnu, wani lokaci cuta na kaza, wanda za ka ga ƙalla ne a ce mutum ya kwana 2, wata 2 ba tare da ya kwanta ko ɗan shi ɗaya na asibiti ba. Akwai wanda Allah ya masa irin wannan jaraba, asibiti ya zame masu gida. Amma wannan ɗan da ya fi ba da matsala, wato aka fi kula da shi, aka ƙi ci, aka rage kaurin cefane saboda shi, aka ƙi cin daɗi saboda shi. Wannan ɗin kuma in ya zama, sai ka ga shi ne babban takadari wajen a gaban iyayen shi, musamman idan ya sami irin wancan orientation ɗin ta Turawan yamma. Allah ya kyauta. Liyalqa nazrata hubbin wa birrin wa wafa'in lil jil al mudabbir al muwalla. Wato baya waigawa ko da ɗan kaɗan, dan me? Da wannan kallon nashi tuna da irin ƙauna da soyayya ko ga al'ummar, wato ga waɗannan iyaye da suka jibince shi. Allah zai tsala ma sahiran layali fi tarbiyati, wanda da yawa zaka ga uwa ta raya dare ba dan tana son ta raya ba, ba dan ba ta jin bacci ba, ba dan komai ba, saboda maslahar ka kai ɗa idan ta kasa bacci. Ku lura, duk ɗan da bai bacci ba, uwar shi ba ta bacci, ko ba haka ne? Jariri in dai bai bacci ba, kuma duk jin baccin da uwar shi take, in ya farka ita ma ta farka ke, ko ba haka bane? Allah ta'ala ya mana gudu. Wa anfaqa al-ghali war rakhis, uban nan da ya ɗauki abin shi mai tsada da mai arha ya ciyar da shi fitan shi atihi, wajen ya ga ɗan shi ya tashi, wani idadihi lil hayati, dan kuma ya tattalin rayuwarsa. Nawa ne kake jin uba ya ɗaga gonan shi na gado ya saya, ya sayar dan biyan school fees ɗin ɗan shi? Nawa ne uba yana da abun more rayuwa, wani yana da abin hawa, wani yana da abin kallon kallo, wani yana da abin kai, takan kai ma wani yakan rage gidan shi ya sai da rabi, ya rage filin shi, ya rage kaza, ya sai da, wai don waɗannan 'ya'yan da yake fatan su rayu nan gaba ko sa ki kai shi, ko ba haka bane? Amma ɗan yau idan ba wanda Allah ta'ala duba da idan rahama ba, duk waɗannan ba shi a gaban shi. Yana aure Wannan matar da ya auro ita ce a gaban shi, wannan ɗan bambai ɗin da aka haifa mashi shine a gaban shi. Allah ya kare. Malam ya ce fatarahu idza ma fakkara bisakan al-murih wal malbas al-fakhir wa ta'am at-tayyib wal rahmat al-mumti'a iltafata qalbuhu li zawjatihi wa auladihi. Irin wannan ɗan sai kaga idan yana tunanin ya za a yi a samu natsuwa, ina ne zan je, menene za a samu na more rayuwa, wani tufafi ne garnaƙaƙi na alfahari, wani abinci ne mai daɗi, wani tafiya ne za a yi na jin daɗi da nishaɗi. Mai irin wancan tunanin za ga iltafata qalbuhu li zawjatihi wa auladihi, duk waɗannan abubuwan more rayuwa zai wai gani na kallon ƴaƴan shi ne fa da matan shi, amma iyayen shi la. Walima tadur ko fi khaladi khati'atin tadhkuru bayan tudhakkiruhu bi nasibi walidayhi min hadha an-na'im. Kaɗan ne zaka samu ƙwarai wanda yake tunanin shi yakan motsa akan wannan abun more rayuwar, ya tunani to menene mahaifin shi zai samu a ciki, ko menene mahaifiyar shi za ta samu na ni'ima. Wa innahuma lafi amassil hajati ilayhi. A daidai lokacin da su iyayen nan su suke da tsananin buƙatuwa zuwa gare shi ko zuwa ga wannan abin, yaltaqiyanihi min yadi waladihim al-habib, suna buƙatar su samu wannan abubuwan rayuwa, abin jin daɗin a hannun wannan masoyin ɗan nasu. Bala ya ce inna birral walidain, misali lallai da'a ga iyaye, wal iqbalu alaihima, da fuskantar iyaye, bil qalbin nabid bil hubb, da zuciya wacce ke motsawa cike da soyayya, wal yadil mabsuta, da hannu wacce take shimfiɗaɗɗa, bil badli, wacce take shirye da tabada, wa bil kalimati tayyiba al mu'nisa, da kalma mai daɗi mai ɗeba kewa, wal basbatil mufattira al wadud, da wato far'a ko marmashi wacce take cike da nuna soyayya, da khaliqatin asaliya min khala'iqil muslimina. Wannan ɗabi'a ce ta asali cikin ɗabi'un da Allah ta'ala ɗabi'antar da musulmi a kai. Wa ma yanbaghi lil muslimina an tagiba fihim hadhihi al khaliqa. Bai kamata ga musulmi a ce an rasa ko waɗannan ɗabi'u su koya barinsu. Mahama ta'aqqadat al-umur al-hayat, duk lokacin duk inda rayuwa ta kai da canzawa, ta kai da yin ɗaurin diamond minti. Wa mahama tara alaihi min at-tatawwur, duk inda rayuwa ta kai da canzawa. Wa mahama tajamma'a fawqaha min rakamil adat al-mustawrida, duk inda abubuwa suka tattaru na daga al'adu wanda ake zuwa da su yau da kullum, fa hiya min al-khala'iq allati tahfazuhum min tahajjur al-qalbi wa tuqimihim min ananiyati suluk. To irin wancan ɗabi'u na musulunci su ne ɗabi'u wanda za su kiyaye zuciya barin irin wancan karkatan, su miƙar da zuciya akan barin ananiya, wato ni dai ni dai ni dai, wa taraddum ila asalatihim, su mai da su zuwa ga asalinsu, wa insaniyatihim, su mai da su zuwa ga wato insaniyarsu, wa wafa'ihim, kuma su mai da su zuwa ga asalin ɗabi'arsu ta bai da biki wanda Allah ta'ala ɗabi'antar da su a kai. Idza ta taradda ghayruhum fi hadid al-athlati wal juhud wal kufran, in dai a ce wani ya wanda ba musulmi ba ya fada cikin irin wancan kwazazzabu na juhudi, wato musu da kuma butulci da abin da Allah ta'ala ya mishi, wa hiya fawqa zalika kulli, kuma sama da haka gaba ɗaya, tufattahu lahum abwabul jinan. Idan Allah ta'ala ya taimaki haka sai a buɗe masa kofofin aljanna. Allah ta'ala ka buɗe mana kofofin aljanna mu shiga. A taƙaice wannan shine ƙarukun bayani dangane da wannan matsala ɗin ta abin da ya shafi wajabcin kulawa da kyautatawa da tausasawa da nuna jin ƙai ga.
Ga iyaye, da fatan Allah ta'ala ka taimake mu mu kula da iyayenmu, ka sa mu rabu da su lafiya, ka gafarta mu wanda suka rasu cikinsu, waɗanda suke da ran Allah ta'ala ka biya musu bukatansu, ka ƙara musu lafiya, ka tsare imaninsu, ka ƙara musu ƙwarin gwiwa kuma akan ci gaba da tarbiyyar. Wannan shine karken wannan fasali, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Saboda haka yan uwa, mun ji iyaye, mun ji yadda musulunci ya ce a kula da su, sannan malam ya mana tsokaci akan waɗanda suka yi watsi da karantarwar musulunci suka koma suka ɗauki tarbiyyar ƙasar Turai, da kuma nuna cewa runguman irin wancan tarbiyya ta Turawa ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba, zai haifar da makaho ne, makantan kuma ta zuci ba wai ma ta ido ba. Ka san makanta, babu makanta irin a ce zuciyarka ta makance. Wai idan zuciya ta makance, ganin ido ba zai yi fa'ida ba. Allah ta'ala ya kare mu. A fasali na huɗu shine al-muslim ma'a zawjatihi, musulmi tare da matarsa. Ku lura uslubin malamin, sai da ya ɗauko mana tun daga matakin imani, aka zo sallah, aka yi azumi, aka yi zakka, aka yi, aka yi, aka zo mu'amala, sai gabatar da iyaye, sannan sai ya kawo mata, dan ya nuna maka yanda kaga ya kawo su in series ɗin nan, serially ɗin nan a jere tun daga matakin imani, to haka ba abubuwan suke. Daga lokacin da kai jumping, ka tsallake matsalar iyaye, ka tsallake matsalar uwa, ka tsallake matsalar uba, na matarka shine a gabanka da 'ya'yanka, to ka bari. Ina fata mun gane. Jama'a, shi fa su fa iyaye sun fa gama da kai ne fa kawai. Bi kawai za ka yi, ba ka da abin da za ka yi ka biya su. Ina fata mun gani. Allah ya taimake mu. Kuma kamar yadda nake faɗa, yanda Allah ta'ala ya wa iyaye wato baiwa na tausayi da ƙauna da yarda da kaɗan ɗan da aka yi musu su sa albarka, da yawa matan ma za ka ga ba ruwansu da irin wannan. Ko ba haka ba ne? Ka daddage ka kashe kuɗi mai yawan gaske ka kawo mata ta karɓa a walakance ko ta ce ɗan wannan. Ko ba haka ba ne? Amma ka lura ɗan abu, ɗan bread ɗin nan kawai za ka siya bita, ko da yake yanzu ba bita ko. To doko. Kun gane ko? Zai ɗan ɗarin nan, ɗan 250 ɗin nan, ɗan 370 ɗin nan, ɗan 400 ɗin nan ka kai mata. Kar ka so ka ga fatan alheri. Ko ba haka ba ne ba? Ta san juhud, ta san ƙarfin ka kenan. Ko ba haka ba ne ba? Amma ɗauko irin shi uku ka kai gida ka gani, ko na gode ba su kenan.
Kila ma ƙasa ne.
Ta ce ba dai wannan ɗan wannan za a kawo. Allah ya kyauta. To ita matas, mala ya ce al-muslim ma azwajatihi, yanda ya kamata musulmi ya kasance da matarsa. Sai fara shimfiɗa, sai ce nazratul Islami lizawaji wal mar'a. Menene tsokace da kallon musulunci akan menene aure, matsayin aure, wal mar'a, da kuma matsayin ita ya mace. Sai malam ya ce azzawaju fil Islami, shi aure a musulunci sakanun lin nafsi. Sakan ba ma'ana sakan, natsuwa ne lin nafsi garai, haka ne, warahatun lil qalbi, haka nan hutu ne da kwanciyar hankali ga zuciya, wastiqrarun lil dhamir, sannan istiqrari ne, shine natsuwa da kwanciyar hankali da ke akan wato ga mutum. Wata ayushin, sannan wani irin rayuwa ne bainar rajuli wal mar'a, wanda ake tsakanin mace da namiji, wanda rayuwan ana yin sa alal mawaddati war rahma. Ana yin rayuwar ne akan soyayya da rahama, wal insijam, haka ne, da haɗuwa, wata'awun, da taimakekeniya, wattanasuh, da yi wa juna nasiha, wattasamuh, da yi ma juna rangwame. Liyastati'a fi hadha al-jaw al-alif, dan a wannan yanayin mai kyau, mai haɗuwa, mai daɗi, su iyayen su iya Alwadi alhani wanda ke cike da jin daɗi da kwanciyar hankali su iya an yi asisa khaliyatin sa'ida, su assasa wani gida ko su assasa baya wacce take cike da arziki, allati tarishu fiha alfirah ar-rudab, wanda 'ya'ya masu daɗi masu annashawa za su rayu a ciki. Wa tansha'u fiha al-usra wa tansha'u fiha al-usratu al-muslima as-salima, kuma usra family na musulmi wanda suke lafiyayyu su taso a wannan jawi ɗin. Sai malam ya ce wa qassawara al-qur'anu ha qur'anul karim hadhihi al-alaqa al-fitriyya. Haƙiƙa qur'ani mai girma ya suranta wannan alaƙar ta ɗabi'a al-abadiyya bainar rajul wal mar'a, ko alaƙa ta har abada wanda Allah ta'ala ya sanya ta tsakanin mace da namiji. Allah ta'ala ya suranta shi taswiran, ya suranta zamar raƙiƙan sha'iƙan, ya suranta shi a wani wato rayuwa ne ko sura ne mai ɗaukan hankali kuma mai ban sha'awa, wanda ta shi'u fihi anda sakina wal amn, wanda a cikin wannan rayuwar ne ake yada dukkan wani nau'i na natsuwa, wal amni da aminci, wa tumanina da kuma natsuwa da kwanciyar hankali. Wa yafuhu minhu abirul mahabba, ta'abiri na nuna ƙauna zai rayu, zai wato zai yaɗu a cikin gidan, wattafahu da kuma fahimta, war rahma da kuma jin kai. Sai Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaruna. Haka ne Allah ya ce wa min ayatihi, na daga cikin ayoyin Allah wanda ke nuni akan cikan kudura da irada tasa, an khalaqa lakum, Allah ya halitta maku ko ya halitta domin ku, ya halitta muku min anfusikum, daga kawunanku ya halitta muku azwajan matan. Wallahi ni'ima babba da Allah ta'ala ma ya maka a ma'amala ta zamantakewan aure da ya sa matarka irinka ce, da aljana ce matarka ya za ka yi? Don Allah kun yi macin? Duk da yake baka taɓa ganin aljana ba, amma dai kana jin labarin aljana. Haka ne? Kana jin labarin ɗabi'un aljanu. To a ce aljana ita ce matarka, ya za raya ko za ta kasance? To dawo, idan kare ne ba, kariya ce ba. Gara aljanan ba ku? To ɗauko idan biri ce ba, idan jaka ce ba, idan gadduwa ce ba, idan akuya ce ba. Shi kanshi Allah ya sanya maka matarka ‘yar adam ce irinka, wato rahama ce. Ko ba gane ba? An khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Sai Allah ya ce li, kamar wannan ta'alil ne. Hikimar da yasa Allah ta'ala ya sanya maka matarka ta zan ‘yar adam irinka, litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa zuwa ga matar. Waja'ala bainakum mawadda. Allah ta'ala ya sanya wani irin mawadda, ƙauna a tsakaninku, wa rahmatan da kuma jin kai. Shi yasa daga cikin alamomin da ake gane mawadda shine rahama. Ina fata mun gane. Mawadda ita ce a farko, sannan rahama sai ta zo. Idan babu mawadda to za ga babu rahama. Ina fata mun gane. Wani hikima na Ubangiji, Allah ta'ala ya gabatar da soyayya, saboda soyayya idan ya riga ya shiga ya kuma zauna, soyayyan kuma ya zan da gaske ne, idan aka samu matsala rahama sai ya taso. Kila ba a gane ba.
Yadda kake rayuwa da matarka lokacin da take amarya kake ango, kana suwiti, kana honi ko? 90 da. Kun gane ko? Ka zo da ita komi tsaf, komi ya ji. Na fata mun gane. Da yanzu da ta koɗu. Na fata mun gane. Lalurori suka shiga, hawan jini ya shiga, diabetes ya shiga, ciwon ƙafa ya shiga, ciwon gwiwa ya shiga, ulcer ya shiga, basir ya shiga. Ina ba da mun gane. Wancan an fa ina son nuna mana ne. To wancan mawaddan da Allah ta'ala sa aka yi shi, ko da waɗannan lalurorin sun zo sai zan rahama sai yi su. Sai ka ji baka jin ƙyashin kashe mata ko nawa ne ka kai ta asibiti ko ka biya mata kuɗin magani. Ina ba da mun gane. Idan aka rasa mawaddan, to rahama ba zai zo ba. Shi yasa ɗan ƙaramin ciwon kai zai je gidan ubanki, je gidan ubanki. Saboda me? Ba rahama. Za ka ga kawai kana ci da wata katuwa ce, ba wani benefit, ba wani result. Na ba da mun gane wannan. Amma in akwai mawadda, shi zai haifar da rahama. Shi yasa kada ka kuskura ka auri matar da ba ta son ka ko ba ka son ka. Saboda in aka samu matsala, tun da dama ba soyayya, ba wani sosai da suka sanje tsakanin. Dan Allah jama'a, haka ne? Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana tazawwaju alwaludal waduda. In kun tashi za ku yi aure, sai Annabi ya faɗi qualities guda biyu. Tazawwajul waluda, ya ce ku aure masu gwarne, waluda kenan. Sannan alwaduda, masu bayyanar da ƙaunar su gare ku. In aka rasa wannan mawadda ɗin, wanda shine muke magana a kai. Kaji ma Annabi zai ya ce sai an ba da kalmar wadada, wanda cikin matakan kalmomin soyayya malamai suka ce a Larabci, wato kalmar soyayya yana da matakai guda 10. Tun daga kan mahabba, wanda yake kusan shine mataki na farko, zuwa ta'abbud, ibada, shine mataki na ƙarfi. To tsakaninsu akwai abin da ake cewa alwadada. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa huwal ghafurul wadud. Kalmar mahabba ana iya ɓoye ta, kana so amma ka ɓoye. Amma idan so ya developing ya wuce kalmar mahabba, to shi baya ɓoyuwa. Ina ba da man gani. Shine ake cewa wadud, wato mai bayyanar da soyayya. Idan aka yi rashin sa'a aka yi auren dole ga namiji, ko aka yi rashin sa'a aka yi auren dole ga ɗiya mace, to abin da zai biyo baya za a rasa wannan rahama ɗin da Allah ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Ina ba da mana. Shi yasa a matsayinka na dattijo kana da wata yarinya da kake kallon ya kamata ka ƙulla zumunci da wani ya aure ta, to siyan soyayyen ya kamata ka fara yi, ka sanya su su so junansu tukuna, da dukkan matakan da za ka bi a matsayinka na dattijo, a matsayinka na wanda ka san yau da gobe, su haɗa kansu su ɗanfare. Kai kana baya ma baka sani ba, kai kana baya ma ba su san kai ke injiniyarin ɗin ba. Don kun san ana siyan soyayya kuma ana promoting soyayya. Kamar yadda ake ƙara danƙon ake siyan soyayya kafin aure, ko ake promoting nashi ya rinka haɓaka, to haka nan ba'adar zawaj. Ai abin da ke faruwa rayuwar auren mu ke taɓarɓarewa, irin abin da muka rinka yi kafin mai aure ne muka daina yi bayan mun aure. Ko ba haka ba ne? Ka lura kafin kai aure kakan kai kuɗin sati. Kuma dukkanin mu mun sani cewa unguwa na sa a mallake mutum wallahi.
Ko ba haka ba ne? To amma da aka yi auren kwamiti mai suka yawa sai aka daina badawa. Ko? A ku ringa bani amsa. Musamman Bahaushe yana da wata al'ada. Dukkanin mu nan, tun daga ni har ku, kaɗan ɗinmu ne suke ma matansu kyauta. Kan ba haka ne? Kaɗan ɗinmu ne, ban ce kowa ba ai. Kaɗan ɗinmu ne suke wa matansu kyauta, kamar yadda kaɗan ɗinsu ne suke mana kyauta. Goma ma mu da su. Tunda dai ko da ba komai muna ba su abinci ko? Allah ji gama sani akwai ba da ya mutu. Wata rana na je wajensa. Na je wajensa sai ce min yauwa da Allah tsaya ma saurari wannan ƙara. Kuna ji magana? Tsaya ma saurari wannan ƙara. Wani mutum da ya zo ya kawo malam ƙara cewa a wane wani ɗan uwa ne ya sake mishi ya, wato ya saki matarsa kenan, wanda matan ɗa ne ga wannan alhajin da ya kawo ƙara. Malam ya jajanta ce bai kyauta ba. Kuna ji magana? Sai ce malam saboda walakanci yarinyar nan fa ba abin da ta rasa. Ta ki kowa ta ce shi shi. Akai kaza, akai kaza. Yana faɗin irin abin a husace malam sai ta husashe ki. To daga nan ne dai labari ya kawo irin yadda ya tarbiyyan yan. To tun daga nan muka gane dama dole a samu matsala. Mun gane ku? Ina gaya muku wannan maganan tun 90 da. Ina kyautata ko matan ma ban da shi a lokacin. Amma ake maganan treatment ɗin da yake masa a wannan lokaci saboda yana da wadata kuma yana son su. Yarinyar nan every week, every Sunday tana da pocket money 2000 naira. 2000 ko yanzu ka ajiye mai ya budurwa ka ce duk sati kana ba ta 2,000. Sai malam ya tambaye shi wannan 2000 na mene? Ya ce a to a matsayin ta namiji za ta ɗan ci cingam. A ba lokacin ba kati ai. Lokacin nan ne ana baga shekara 20 da wani abu ne nan. Na. Kun gane? Wannan kalmar na gaya muku za ta ɗan ci cingam. Za ta ɗan kaza, za ta ɗan kaza. Ya ce billahi la ilaha illa huwa malam barkai. Duk yarinyar da ke duk sandan duniya dama ni ba na son takura. Ina dawa sallan a salatu zan ƙirga 10,000 in ajiye a kan fridge kuɗin ke ba da. Zan 2000 ya ce su kuɗi ne a gidan. Yaran kenan. Ya ce kowa zan ajiye mata zan 2000 su huɗu 8,000 kenan ajiye mata. 10,000 zai su ce ba ne 4,000 8,000 sarrafa. Da? Sati duk Sunday. Sai malam ya ce a ya ce da al'azare kake? Ya za ka tambaye na ka bala ka ba ka san da ba? Sai ce to ai wannan ya saba ba al'adar mutanen Zariya ne gaba ɗaya. Yace kuma billahi allazi la ilaha illa huwa ba wanda ba wanda zai iya zama da yanka. Yace kai ka tabka kuskure tab kuma ka ba ne. Shahid dai abin da nake so nuna mana shine ba kowa ne a cikinmu, ba wai a sati ba, ba wai a wata ba ma, yake iya ɗaukan wani abu ya bata. Za ka iya samu a cikinmu wanda yanzu da ya aure shi shekara 10. Tun da ya bata na ɗawainiyar biki bai sake bata wani abu ba. A magana ne na gaskiya muke.
To ba dole soyayya ya baya ba? Dan Allah fa. Can da kake badawa, ya kake ganin haba haba. Yanzu lokacin waya, kafin ka zo an fara ka fito? Kana ina yanzu? Ka kusa? Kafin ka zo daga babban dodo ne fa kawai za ka zo, ko daga nan kawarki da babban dodo za ka je. Kafin ka fito ta samu labarin ka fita, kafin ka kai ta kira ka sau 10. Saboda ɗan abin da za ka aji da kuma kalmomin da za ka faɗa. In za ka taso kafin ka dawo ta sake kiran ka sau 10. Kafin ka kwanta zikirinka na ƙarke, zikirinka na bacci na ƙarke shi da ku gaisa da ita. Haka nan ita ma. Satin nan gani kake kamar wata shekara ce. To da aka yi aure duk waɗannan abubuwa. Ko? Wala Allah kuma sai fari ne. To, madawa dai jama'a, muna magana ne dai akan wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan. Muna magana ne akan abin da ke kawo rahama. Sai an samu mawadda tun farko. Idan ba a samu mawadda ba, to an samu matsala. Rahama ba zai zo. Shi yasa da aka samu clash tsakanin Abdullahi dan Mas'ud da wata yarinya da suke goyawa, su maza biyu suka zo suna neman ta, ɗaya mabukaci ɗaya mawadaci. To su ɗan Mas'ud suna da fahimtar tunda dai akwai addini kuma ga wadata, ga wannan da addini ba wadata. Ce su ko ga kawai to wannan 1 plus 1 nan ko? Wallahi yarinyar nan fiyar ta ce ita wannan talakan da bai da komi shi take so. To da yake lokacin uban tafiyan nan sallallahu alaihi wasallam, ba ita ta je da ƙaran ba, shi ɗan Mas'udi ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce muna da yarinya da muke kula da ita, mutane guda biyu suka zo suna son ta, ɗaya mabuƙaci ɗaya mawadaci, mu muka karkata mawadacin muke so, ita kuma ta ce mabuƙacin take so. Kalma biyu annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya ce lam yura lil mutahabbaini mithla zawaj. Kawai shikenan dan Mas'ud kuma ya fahimci magana suka je. Yace annabi ya ce ba abin da ya dace ga makauratan juna biyu sai aure. Me annabi yake nufi da magana? Masoya biyu, me annabi yake nufi? Ku bata wanda take so. Tunda annabi kuma yanke shawara shikenan haka suka haƙura. Shi ma wancan aka ba shi haƙuri. Kai ma ban Allah an ka je aka ce ba son ka, ka haƙura. Musamman ma a yanzu da idan mata buɗe da kashe maza. Ba ba ka ba ne? Wallahi nan da nan mace sai ka ji ce fa namiji. Ta gadon kai Allah mashi rahama ba dan ya mutu ba. Yace ba wani tausayi wai ga wai ba za ta yanka, ba za ta iya yanka ragon laye ba amma ta yanka miji. Ba ta yanka kaza ce amma ta yanka namiji. Yace wannan maganar tausayin ƙarya ne. Kuma ku lura waɗannan abubuwan ƙaru abubuwa suke saboda suna kallon arewacin ciki. Allah ya kyauta. Mun tsawaita bayani ne a nan dan maganar tana da muhimmanci mu gane. Idan Allah ta'ala ya sa mun yi aure, mun sami yadda muke so a farkon al'amari, rayuwa ya canza, lalurori suka shiga, kila sun tsufa, kila sun kama da rashin lafiya, kila sun samu wasu lalurori, to rahama ya taso. Na ba da magana. Rahama ya zo, waje ala bainakum mawaddatan wa rahama.
Allah ta'ala sai ce inna fi zalika. Haka ne? Ok, ƙarshen ayan ne malam bai kawo ba, amma dai ƙarshen ayan ne cewa lallai a cikin wannan ayatin li qaumin yatafakkaruna, akwai abin lura ga mutanen da suke tafakkuri, suke tuntuntuni. Allah ta'ala ka sanya mu cikin su. Malam ya ce inna hasilatun nafsi bin nafs. Wannan fa alaka ce ta rai da rai Allah ta'ala ya haɗa. Ka dura yadda Allah yake hukunci shi. Wani lokaci haɗuwa ɗaya za ku yi, ka fita baka fita da tunaninta ba, bata fito da tunaninka ba. Amma lokaci guda sai Allah ya haɗa ku. Ku rinka lura wa in ka rinka tuna matarka mana, sai ka ga wani abu ne basit ɗan ƙanƙani idan sanadi, sai ka je ta mai waƙan nan ƙaramin magana ta zama babba. Wani lokaci sha'ani za ka ji, ko ba gwani ba? Wani lokaci sha'ani za ta zo, wani lokaci makaranta za ka kawo ziyara. Wani lokaci wato dalili kawai kawai dai kawai yadda Allah ya so kawai yake. Shine la'ayatin liqaumin yatafakkaruna din ke. Wani lokaci sai ka ga ba baka fara lissafin auren ba, ba ma maganan auren a gabanka, amma ran da Allah ta'ala ya ce ya maka mata, lokaci guda sai ka ga labari kuma ya canza. Abinda ake kira kana gudu ba yanzu ba, ban shirya ba, yanzu kai kake ƙoƙarin to a zo a yi yanzu. Wannan ka kallo mana, kana nan sai ka matarka na Maiduguri kuma sai an yi, ko ba ka ne ba? Haka nan ita ma tana can, mijin tana nan. Ko nan ba a taba zuwa ɗaura aure Maiduguri ba. In kai baka taba ba, akwai a daki da akwai wanda ya taba zuwa. Wani aboki na zo zai aure, ko sai za mu ta wai bali a bakin shi na fara jin garin. Daga nan sai Kamaru. Aka zo za ta na ce wallahi ba da ni ba. Aka ne zai ba da ni ba, ce abu guda zan baka mota, zan baka mota, zan baka direba. A ba da nan suka tafi. Ya kaga dai duk hatsari bacci da tafiyan a madadai a mota. Ya ce min ya ga hanyar da bai taba ganin irin shi ba. Kawo ga direban kwatane ne shi. Kai su suka za mu da ilimi. Ko ba ka ne ba?
Malam ya ce ga inda za ku je ku yi da'awa shari'i.
Wallahi tun da ya dawo motar nan ba ta sake lafiya ba har da darba ita.
Ai hanya ba kyau.
Tun da ya dawo.
Hanya ba kyau, ga dogon tafiya ma.
Kuma kawai wai yana ɗinki ne sun zo sha'ani ba, kawai tela ne. Suka kawo ɗinki shikenan suka haɗu. Sai da aka yi auren ga 'ya'yana, masha Allah. To haka Allah ta'ala yake ikon shi. Shi yasa kawai kai ka nemi sa'ar rayuwa, sa'ar rayuwa ko? Ka nemi sa'a kawai. Allah ta'ala ya ba mu sa'a. Mala ya ce inna hasilatun nafsi bin nafsi fi awsaqi wa shaqijiha ko? A cikin mafi ƙarfin igiyarta ko jijiyarta. Yaqidu Allahu bainan nafsai, wanda Allah ta'ala ke kuɗin, Allah ta'ala ke kullawa tsakanin zakata guda biyu. Litan ama bis sakina, da ta samu mene ni'ima da natsuwa, wal istiqrari da tabbata, war raha da jin daɗi da annashuwa. Fi baitin zawjiya, a gidan aure alhani ko almuhabbib, gidan aure mai natsuwa wanda ke cike da soyayya, al'amir bil mawaddatil khalisa, wanda aka raya shi da tataccen soyayya, war rahmati ko da kuma jin kai, az-zalila mai inuwa, alhanun wanda ke cike da mene tausayi da ni'ima da jin daɗi. Malam ya ce wal mar'atu salihah fil islam, mace ta kirki a musulunci mut'atul hayatul ula, ita ce matuƙa mut'a jin daɗin rayuwar farko, wa ni'matullahi al-kubra ala rajul, kuma ni'imar Allah ce mai girma ga mutum, ga namiji.
Idza yaskunu ilaiha, dan zai natsu gare ta, min la'awa'il aish, dangane da matsaloli na rayuwa, wal lugubi, da gajiya, wal kadahi wan nasab, da wahalhalu da abinan da wahalhalu da matsaloli na rayuwa. Fa yajidu inda harraha, zai samu natsuwa ko jin daɗi wajen mata, wasalwa, zai samu nishaɗi da zaƙi, wal mata, da jin daɗi, allazi la yadanihi fi hayatil insani mata, irin jin daɗin da a rayuwar ɗan adam bai da wani jin daɗi irin jin daɗin zamantakewar aure in yi sa'ar mata. Ina ba da magana. A duniya in dai jin daɗi ne na duniya wanda za ka yi, to ba mai jin daɗin wanda ya sa'ar mata, kuma koman talaucin da suke ciki wallahi. Wa sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idh yaqul, annabi ya faɗa gaskiya yake cewa ad-dunya mata'un wa khayr mata'iha al-mar'atu salihah. Annabi ya ce duniyar nan kayan jin daɗi ne, mafi alkhairin kayan jin daɗin duniya ita ce mace ta ƙwarai. Hadhihi hiya nazratul islam ila zawaj. Wannan shine kallon musulunci dangane da abin da ya shafi auratayya fi afkahil ayi al-wadi, bisa mafi fahimta mafi ɗaukaka kuma mafi haske mai kyau. Wa tilka hiya nazratihi lil mar'a. Wannan shine kallon musulunci ga ya mace fi al-yayi al-wudhiha, a ɓangaren abin da ya shafi matantakanta al-mukarrama, wacce take Allah ta'ala karrama ta ya ɗaukaka ta. Naktafi bi hadha, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.